بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Jiya mun yi bayani har zuwa ƙarshen aya ta 9, bayanai game da abin da ya shafi infaki, ciyarwa fi sabilillahi, cire dukiya a tallafa ma addinin Allah, a cire dukiya a taimaki bayin Allah don neman yardan Allah. Yana daga cikin matsayi mafi tsada a wajen Allah, rabo ne mafi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullum ri'in fi zilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Annabi ya ce idan aka yi tashin duniya, duk wani ma'abucin sadaka zai zauna a ƙarƙashin inuwar sadakansa ne har Allah ya gama hukunci a tsakanin bayi. Idan ka ga mutum na sadaka, to yana tanadin inuwa da zai zauna a ƙasan wannan inuwar ne ranar alkiyama. Malam bar nuna ni da wayan nan. Jama'a mun fahimta? Kullum ri'in fi zilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Kowane mutum, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in dai ma'abucin sadaka ne, annabi ya ce to ranan tashin alkiyama shi a inuwar sadakarsa zai zauna har Allah ya gama hukunci tsakanin mutane. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna zillal mu'mini yawmal qiyamati sadaqatu. Inuwar mu'mini a ranar alkiyama, annabi ya ce sadakarsa. Idan mutum na cire sadaka yana bayarwa, yana cire sadaka yana bayarwa, to yana shirya wata gagarumar inuwa ce da zai inuwantu a ƙarƙashin ta ranar alkiyama. Tsarkake dukiya ce, tsarkake dukiya ce. Ma'abucin dukiya da yake sadaka a cikin dukiyarsa, wannan abin da yake sadaka da shi yana tsarkake dukiyar kuma yana ƙara ma dukiyar albarka, yana kore hau da mummunan al'amari akan dukiya. Wata ran annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo wuce 'yan kasuwa, sai ya ce musu ya ma'asharar tujjar. Annabi ya ce musu ya ku 'yan kasuwa, inna hadhal bay'. Annabi ya ce kun ga wannan saye da sayarwa Da kuke yi, ya haduruhu lagaw wal halif. Annabi ya ce surutai na shirme sukan shigo cikinsa, wadda za a hada da ƙarya. Wani jingul ɗin idan aka shirya akan tallan, za ka samu ƙarerayi a cikinsa da yawa. Annabi ya ce harkar saye da sayarwa, harkar kasuwanci, allagu, ƙarerayi da hayaniya, annabi ya ce yakan shigo ciki. Wal halif, annabi ya ce rantsuwa na shiga. Rantsuwa na shafe albarkar kasuwa idan aka yi shi akan ƙarya. Fashubuhu bis sadaka, annabi ya ce to ku cakuɗa kasuwancinku, ku cakuɗa harkan saye da sayarwanku da sadaka. Sadakan da kake shi kuma yana goge waɗannan ababa da suke shigowa wadda za su iya cire albarkan kasuwancin. Yin sadaka akwai riba ko babu? Akwai riba. Za ka samu 'yan damfara ne sun shirya mummunar damfara akan dukiyarka, sadaka ce za ta warware wannan mugun kulli da suka nufi ka da shi. Annabi ya ce fashubuhu bi sadaka, ku dinga cakuɗa harkar kasuwanku da sadaka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kore hau, yana kore mummunan asara. To kaga kenan ashe ita sadaka bayan tanadi da Ubangiji ya ma ma'abucin sadaka randa za a tsaida alkiyama, randa za a yi sakamako akan ayyuka, to fa sadaka san kuma tana amfana sa hatta a rayuwar duniyarsa. Jama'a mun fahimta? Sannan lokacin da suka yi sadakan suke cewa innama nut'imukum liwajhillah, mun ciyas da ku ne don neman ganin fiskar Allah, mun yi ne don Allah, mun yi ne don neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu neman sakamako kuma ba mu neman godiya, mun ciyar, mun ciyar ne don Allah. To tunda don Allah ne, kaga ai ba da ka saurari wani abu kuma daga wajen wadda aka ciyar da shi ko aka taimake shi ba. Innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne, wannan infaki da muke muku muna muku ne don Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar godiya, ba mu buƙatar sakamako a kai, ba biki muka muku ba, balle mu ma kuma. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin mafi munin abin da ke lalata sadaka da infaki, ciyarwa ko taimako, shine gori ko kuma cutarwa ko yin abin don mutane su gani. Ba riya ba kenan? Duk wanda ya yi ɗayan wannan, kamar ya ɗebi kuɗinsa ne ya je ya zuba su a wuta. Ina ya yi asara. Wadda ya ciyar, ya taimaka, ya yi sadaka, ya ba da tallafi, sannan kuma ya zo ya yi gorin abin da ya yi, ko kuma asali ma dama ya yi ne don riya, don a gani a ce su ne masu taimako, su ne masu tallafa ma addini, su ne masu tallafa wa bayin Allah. Wannan manufan ta sa ya yi asara, in ji Allah. Ko kuma da ya yi taimakon, ya yi infakin, sai ya koma ya yi cutarwa a cikin infakin. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokin da kuke yi, taimako, tallafi da agaji da kuke bayarwa. Allah ya ce kar ku ɓata su bil manni wal adha, ta hanyar gori ko cutarwa. Gori shine bayan kayi duk abin da kai na tallafi da agaji ma wadda kai, ka dawo kana cafa nan fa muka taimake shi, amma kaga irin abin da yake mana, to aiki ya ɓaci. Idan ka ga zama ba zai yiwu ba, to ya je abinsa.
Amma kar ka fito kuma kana goranta mishi cewa mu fa muka ɗauki nauyin karatunsa, mu fa muka biya mishi kuɗin makaranta, nan fa ba shi da gida mu muka saya mishi gida, nan fa ba shi da abin hawa mu muka saya mishi abin hawa. To aiki ya ɓaci. Wal'aza ko kuma cutarwa. Almannu shine shi wadda ka taimakan ka gaya mishi, ka yi mishi gorin abin da ka mishi. Al'adha kuma ka koma gefe ka je kana faɗa ba wa shi ka gaya ba. Ka ba shi kyautar riga, ka ba shi kyautar gida, ka ba shi kyautar wani abu, shi yana wankansa yana sa kayansa yana cinyewa, kai kuma ka koma gefe kana cewa kai ka ba shi ana kallonsa galala, to ka cutar da shi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tubtilu sadaqatikum, kar ku bata sadakokin da kuke yi, taimakon addini, taimakon bayin Allah, ciyar da bayin Allah da kuke yi, bil manni, ta hanyar gori, wal adha, ko cutar da su. Kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, Allah ya ce kamar wanda ya ciyar da dukiyansa ne don nuna wa mutane, ba riya ba kenan. Allah ya ce dukkan war ɗaya ce, da wanda ya yi gori, da wadda ya cutar, da wadda ya yi don a gani shine riya, duka aikin ya ɓaci. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, Allah ce bai yi imani da Allah da ranar alkiyama ba. Inda ya yi imani, wannan taimako, wannan ciyarwa da ya yi za a biya shi a ranar alkiyama, da ba zai bata wannan aikin ba. Fa mathaluhu, Allah ce to misalin wadda ya ciyar ya yi gori, misalin wadda ya taimaka ya yi gori, ko ya taimakan ne don ya nuna shi mai taimako ne, ko ya yi taimakon sannan kuma ya bi da cutarwa a bayan taimakon. Kamar safwani alaihi turabun, Allah ya ce kamar fa'ani kamfa dandalamin dutse, alaihi turabun, wadda yake da ƙasa a kan shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama kaman da bakin ƙwarya, sai ya zo yadda ki wannan kamfan, fataraka salda, sai ya wanke ƙasan da yake kan dutsen, sai ya bar shi dandalami. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, Allah ce kaga ba da su amfani komai na abin da suka aikata ba. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Mun gane misalin? Kamar mutum ne je ya samu kamfa, sai ya ɗebi yashi ya tara. Bayan ya tara yashinsa akan wannan fa'a, sai a zo a yi ruwa mamako, sai ya wanke shi, ya bar shi tangararan ba komai a kai. Yanzu wadda ya tara yashin nan ya yi aikin banza ko bai yi ba? Allah ce to misalin wadda yake ciyarwa don ya nuna shi mai taimako ne, ko yake ciyarwa don ya yi gori, ko yake ciyarwa domin ya cutar. Amma waɗanda suke ciyarwa don Allah, don neman fiskar Allah, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyansu, suke taimakawa da dukiyarsu a tafarkin Allah, sun ciyar don Allah, sun ciyar don Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan, sannan ba su bi bayan abin da suka ciyar din suka taimaka da gori ko cutarwa ba. Lahum ajruhum inda rabbihim, Allah ce ladan suna nan a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, Allah ce ba tsoro a kansu, Allah ya ce kuma ba bakin ciki ran da za su bar duniya. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. To waɗannan al'abarar su ma sai suka ce innama nut'imukum liwajhillahi, muna ciyar da ku ne don fiskar Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar sakamako daga wajenku, ba mu buƙatar godiya daga wajenku, wadda muka yi don shi ya gani. To sai Allah ya ce
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Inna nakhafu min rabbina yawman, suka ce muna tsoron wani ini daga Ubangijinmu. Kamar wani ne ya ce, to wai ku me yasa kuke ciyar da miskinai, kuke ciyar da fakirai, kuke ciyar da marayu, kuke ciyar da waɗanda aka ribace su a wajen yaƙi, kuma me yasa ku in kun yi ciyarwan ba ku so a muku godiya ko a yaba, ba ku so a dawo muku da abin da ku ɗin kuka yi? Sai suka ce inna nakafu min rabbina yawman, saboda muna tsoron wata ini ne daga wajen Allah. Abusan kamtarira, inin takan sa a turbina fiska a murtuke, shine ranar alkiyama. Suka ce tsoron wannan inin yasa muke wannan aikin. Jama'a mun fahimta? Inna nakhafu min rabbina yawman, muna tsoron wani ini ne daga wajen Allah, abusan wadda ke sa fiska ta ɗaure, kamfariran ta murtuke, ta tsananta wajen ɗaure fiska. Suka ce muna tsoron haka. Wannan shine al'adar mu'mini, shine al'adar mu'mini. Shi mu'mini ba aikin banza ba, aikin alkhairi ma in yayi yana fargaban haduwansa da Allah, zai je ya samu aikin an karɓa ko ba a karɓa ba. Shi mu'mini haka yake. Aikin alkhairi ma ciyarwa suka yi, ba su bukatan sakamako, ba su bukatan ayaba ko ayi godiya. Me yasa suka ce inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira? Saboda muna tsoron haɗuwa da wani ini wadda wannan inin yakan sa fiska ta canza, ta murtuke, kalanta ya canza. To haka shi mu'mini yake. Aikin da ya aikata yana shiga damuwa, kuma aikin ya karɓu ko bai karɓu ba, balle aikin da dama can aikin shiga wuta ne. Su ciyarwa suka yi, to wani kuɗin dukiyar masatanta a ofis yi, amma wallahi bai dame shi ba. Wani kuɗin zai ɗauki miliyan 1 ya ba makaruwa, wallahi bai dame shi ba. To wannan ciyarwa ya yi, amma ya ce yana tsoron haɗuwa da Allah, an karɓa ko ba a karɓa ba. Kuɗin da ka ba makaruwa kan ai ka san matsayin kuɗin. Allah a cikin Alkur'ani yana bayanin mu'minai, ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Wallazina yu'tuna ma atau, su ne waɗanda suke ayyukan alkhairi kaca-kaca, wa qulubuhum wajilatun. Allah ce amma zuciyarsu tana firgice, an karɓi aikin ko ba a karɓa ba, annahum ila rabbihim raji'un, don sun san da su haɗu da Allah. Wallazina yu'tuna ma atau, sukan yi sallah. Wallazina yu'tuna ma atau, sukan yi sadaka. Wallazina yu'tuna ma atau, suna karatun alqur'ani. Wallazina yu'tuna ma atau, suna infaki. Wallazina yu'tuna ma atau, suna sada zumunci. Wallazina yu'tuna ma atau, suna qiyamul laili. Wa qulubuhum wajilatun, amma zuciyarsu a firgice take, annahum ila rabbihim raji'un, ran da suka koma gun Allah da su samu an karɓa ko ba a karɓa ba. Duk mu'mini haka yake, duk mu'mini haka yake. Gashi nan dai ana yi, an yi darasi, an yi darasi, an yi asham, an yi asham, an yi tahajjud, an yi tahajjud, an yi azumi, an yi azumi, an karɓi naka ba a karɓa ba, Allah kaɗai sa. Rubba sa'in hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce sau da yawa da yawa mutum kan yi azumi, amma abin da ke samu na sakamako a azumin, annabi ya ce yunwa da kishirwa. Jama'a mun fahimta? To wannan na daga cikin alamar mutum yana kyautata aiki, shine kai aikin kuma ka ci gaba da roƙon Allah ya karɓi aikin. Ka yi aikin ka ci gaba da roƙon Allah kuma ya karɓa maka aiki. Idan an ce an rama karatun Ƙur'ani ya yi kyau, ka ce Allah ya sa karɓaɓɓe ne abun Allah, ribar ka an karɓa.
Ribar ka an karɓa. To wannan shine halin masu imani. Man sagir, game fa da aikin alkhairi, game da aikin alkhairi, game da aikin alkhairi. Akwai 'yan aljanna, za mu zo mu yi ta bayani a cikin gidan aljanna da hiran da ake a gidan aljanna. Allah ya ba da labarin 'yan aljanna yadda suke hira a cikin suratul Tur da yadda suke walwala, suke shaƙatawa. To Allah sai ya ba da labarin a cikin hiransu kuma sai suka fara tambayan junansu. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
To ana cikin aljanna ana hira, ana tattaunawa, Allah ya sa muna cikin su. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna, bi ma'ana yatahadathuna. Sai suka fara tattaunawa a tsakaninsu. Wannan sai ya tambayi wannan, lokacin da muka je waje kaza, ni yaya aka yi ne ba mu ganka a waje kaza ba? Wannan ya ce lokacin da aka yi kaza. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, suna tambayar junansu. Qalu, duka sai suka daidaita suka ce, ku tuna rayuwar da muka yi a duniya, inna kunna fi ahlina mushfiqin. Mun yi rayuwa ne a duniya cikin iyalanmu a cikin fargaba da tsoro. Yayi da mu haɗu da Allah, yayi za ta kaya, yaya za mu kwanta a kabari? Yana daga cikin sifar mu'mini. Yau sun samu aljanna, amma labarin duniya da suke bayarwa, inna kunna fi ahlina mushfiqin.
Qablu.
Eh?
Inna kunna qablu fi
Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Mun kasance a cikin iyalanmu kafin zuwan mu lahira, tun muna duniya, mushfiqin, mun kasance a cikin razana da firgici. To haka mu'mini yake. Sun yi aikin alkhairi, sun yi imani, sun kyautata imani, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun yi addini bisa manhaji sahihi, sun tsaya sun bauta ma Allah, sun yi mu'amala ta arziki da bayin Allah. Amma suka ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Rayuwar da muka yi a duniya kafin mu zo nan a firgice muke, aikin ya yiwu ko bai yiwu ba.
Allahu akbar.
Famanna Allahu alaina, sai gashi Allah ya mana baiwa, ya mana arziki, wa waƙana azaba, tsare mu daga azabar wuta da tiririnta.
Allahu akbar.
Inna kunna min qablu nad'uhu, kuma dama tun tuntuni muna kaskantar da kai a duniya, muna bautansa, muna roƙonsa. Innahu huwal barrur rahim, Allah mai kyautatawa ne, Allah mai jin kai ne.
Allahu akbar.
To kaga yanzu ga su a aljanna, a aljannan sai gashi suna faɗan irin rayuwar da suka yi a duniya. To su bayin Allah ne, sun tsayu akan ayyukan alkhairi, amma a hakan ma ba su sake ba. To ina kuma ɗan iska? Ai su ma 'yan iskan Allah ya ba da labarin su a cikin suratul Inshiqaq. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Innahu kana fi ahlihi masrura.
إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور.
Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma wadda aka bashi littafinsa a ta bayansa, aka murɗe hannunsa na hagu, aka danka mishi takaddansa. Allah ya tsare mu. Fasaufa yad'u thubura, Allah ya ce da sannu zai yi ta neman kwalala, yana kiran halaka ma kanshi. Na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace. A wata sura Allah ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kasira.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Idan ya ce na shiga uku, Allah sai ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida, kar ka ce ka shiga uku sau ɗaya, Wada uthuburan kasira, ka ce ka shiga uku ba iyaka. Fasaufa ya da uthubura, da sannu zai yi ta kiran halaka makansa, ya halaka, ya halaka, ya halaka. Wa yasla sa'ira, Allah ce zai shiga cikin wuta ya babbaka. Kamar wani ne ya ce Allah to shi ya rayuwarsa ta kasance ne, ya ce innahu kana fi ahlihi masarura, ya kasance a cikin iyalansa a duniya yana fantamawa, yana jin daɗi. Kaga wancan inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, rayuwar mu a cikin iyalanmu a cikin tsoron haɗuwa da Allah. To nan kuma wadda aka murɗe aka bashi littafin sa ta hannun hagu, Allah ya ce a'a, innahu kana fi ahlihi masrura, shi cikin farin ciki da walwala yake rayuwarsa a duniya akan abin da yake kafirci, akan abin da yake sabon Allah. Kaga bambancin kenan ko? Can kuma da muka karanta wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, sun san da su koma. Anan kuma Allah ya ce wa zanna innahu zanna allai yahur, bayi da zato, bayi ma jin wai da a koma, baya daga cikin abinsa. To wanda ya nemi dukiyarsa ta halal ya kashe ta akan hanyar arziki, ya tsaya ya bauta ma Allah, yana fargaban haɗuwansa da Allah, an karɓa ko ba a karɓa ba, to ina wadda kuma dukiyar ta al'umma ya sata. Jama'a mun fahimta? To haka shi mu'mini yake. Shi ma wancan da aka bashi littafinsa ta hannun dama a suratul haqqa, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ya ce amma wadda aka bashi littafinsa, Allah ya ce a hannunsa na dama, Allah ya samu ne. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, zai dinga bin kan bayin Allah a filin alkiyama yana ce ga littafi na ku karɓa ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ya ce dama ina da yaƙini za a dawo da ni lahira a turke ni a mun hisabi. Shi kuma wancan da aka bashi da hannun hagun, ai kaji Allah ya ce innahu zanna allai yahur, to shi dama a koma zuwa gun Allah bai dame shi ba.
Amin.
To haka suke duk inda ka ga mu'mini malam, haɗuwa da Allah ai dole ya dame mutum, dole mutum ya tsaya, dole mutum ya tsaya. Wani abu ne da ba a sake ba da wani chance, in ka tafi ka tafi kenan. Kwanciyan kabarin nan sau ɗaya ne, kwanciyan kabarin nan sau ɗaya ne. Wani daga cikin magabata lokacin da ajalinsa ya zo, jiki ya yi nauyi, sai ya fashe da kuka. Yana kuka, almajiran shi suka ce ala gafarta malam, yanzu kuma kenan kuke cin irin wannan kukan, to ina ga mu? Ya ce musu wallahi ni ba kukan mutuwa nake ba. Ya ce amma dai jikina ya ban, yau zan fara wata tafiya, tafiyar kuma tana da nisa. Ya ce guzirin da na riƙe a hannuna kuma ɗan kaɗan ne. Ya ce musu yanzu wannan ba abin kuka ba ne? Suka ce abin kuka ne. A ranar ya mutu, yau ya fi sama da shekara 1000 a kwance a ƙasa. Wannan kwanciyar in baka mata tanadi ba, rai ba zai ɓaci ba? Zai ɓaci. Wannan kwanciyar in baka mata tanadi ba, rai ba zai ɓaci ba? Ka zauna ka yi tunanin shiga kabari, ka yi tunanin yadda za a watse. Alhaji na kwance a kabari ana faɗa a gida akan motarsa, yana kwance a kabari ana faɗa akan filinsa, yana kwance a kabari ana faɗa akan raba gidansa. Shi yasa annabi ya ce wanda ya fi kowa wayo, ya fi kowa wayewa, aktharuhum lil maut dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Wanda yafi kowa yawan tuna mutuwa, ka dinga tuna ta. Allah ne ya ba da lasisin ka dinga tunawa, ka dinga tunawa yadda za a ɗauke ka a makara, ka dinga tunawa yadda za a sa mutum a kabari, ka dinga tunawa yadda za a yi tashin alkiyama ka tashi, ka dinga tunawa za a kai ka a tsayi da kai a gaban Allah, ka tuna, ka tuna. Annabi ya ce a cikin hadisi, Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu ɗaya daga cikinku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu ɗaya daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, ba ɗan tarjama tsakaninsu, kai tsaye. Idan wani laifi Allah ya hana baka bari ba, Allah da kansa zai tambaye ka, me yasa na hana ka baka bari ba? Fayanzuru ila aymana minhu, annabi ya ce mutum zai kalli hannun damansa, gefen damansa, fala yara illa ma qaddama, iya abin da idonsa zai kai kawai ayyukansa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya juya ya kalli hagunsa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai aikinsa. Haka idan aka tara aikin mutum za a sa shi a tsakiya. In ya waiwaya dama zai ga aikinsa ne malala, in ya waiwaya hagu zai ga aikinsa ne malala. Fa yanzuru baina yadayhi, idan ya kalli gaba gare shi, fala yara illa nara tilqa'a wace, ba abin da zai gani. Annabi ya ce sai wuta kawai tana jiran ta kai mishi hari. Annabi sai ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ku kare kanku daga wuta ko da tsagin dabino ne. Sadaka ɗaya daga cikin kariya da take yi shine tsare mutum daga wuta. Annabi ya ce ko da tsagin dabino, ba guda ba, tsagin dabino, annabi ya ce zai iya baka kariya daga wuta. Jama'a mun fahimta? To tuna wannan shine hankali. Tuna wannan shine hankali. To amma yanzu wani shi hanyar neman abincinsa ma kidnapping yake yi. Ya kama musulmi ɗan uwansa ya kai shi jeji ya tsare shi. 'Ya'yan mutumin nan suna cikin baƙin ciki da takaici da kuka, matansa suna cikin takaici da kuka, masoyansa suna cikin damuwa, ba su bacci. Shi kuma yana jira a bashi miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ashara ila akihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, ba ya harbe shi ba, ka ɗaga bindiga ko kifiya ko wuka ko abin hawa, sabon Allah ne kamar mutum wasa da shi, kai kansa da mashin ko mota, za ka mishi wasa. Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, take mala'iku suke tsine mishi albarka. Annabi ya ce kuma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ina dai ƙarshen wasa kenan, ka san dai ba zai kashe ƙaninsa ba, to ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, annabi ya ce daga lokacin da ya nuna shi da makami, ka san ko danko wani sai ya ja kamar zai harbi mutum ko, to yana jan dankon nan akan ɗan uwansa, mala'iku da su fara tsine mishi albarka. Ina wadda kuma shi ba da wasa yake ba, da gaske yake. Waɗansu da aka kama aka yi kidnapping ɗinsu aka sake su suka dawo, a cikinsu akwai mutum biyu da aka kashe. Suna tafiya, ya manyanta, an yi tafiya kusan awa 5, ya ce musu ya gaji, suka sa bindiga suka harbe shi. Suka ce a cikin hukuma akwai wanda ya gaji? Suka ce aje can ma wata mata ta kasa suka harbe ta, aka ci gaba. Saboda suna so a ba su miliyan 2. To wani hanyar neman kudinsa kenan. Wani dokto hanyar cin abincinsa ya kawo wiwi ya sayar wa 'ya'yan jama'a. Shi hanyar sana'arsa, hanyar neman abincinsa sai da wiwi. 'Ya'yan jama'a su lalace, 'ya'yan jama'a su taɓarɓare, 'ya'yan jama'a su sakwarkwace, shi hanyar neman kudinsa kenan. In kai magana ya ce shi ma hanyar abincinsa ne. Haka ne. Haka ne. To kuma fa duk wannan barazanar da ka ganta akan al'umma, duk wannan barazana da ka ganta akan al'umma, duk Kuran da kaga za a rantsar da shugaba ko gwamna ko wani ciyaman ko wani wadda ake rantsarwa, kasan har sukan ɗauki Alƙur'ani su rataya. To daga cikin abin da suka rantse da Alƙur'anin da su tsare ran wani, ba za a taɓa ransa ba. Alƙur'ani zai ci su ko ba zai ci su ba? Zai ci su. Daga cikin rantsuwan da suka yi da Alƙur'ani, za su tsare rayuwar mutane, za su tsare dukiyar mutane. Amma yau tsaron ya tsaya akan 'ya'yansu da matansu. A nan tsaron ta tsaya. Duk yadda ka ji ana cewa ƙasa ba tsaro, to gwamna da 'ya'yansa su suna da tsaro. Duk inda ka ji ana cewa ƙasa ba tsaro, su suna da tsaro da 'ya'yansu, matansu suna da tsaro. Ku masu kaɗa kuri'a, ku ne ba ku da tsaro. Duk inda ka ji ana cewa wai ƙasa ba tsaro, ba tsaro, ku ne ba ku da tsaron. Shugaban ƙasa na da tsaro, matansa na da tsaro, 'ya'yansa na da tsaro. Gwamna na da tsaro, matansa na da tsaro, 'ya'yansa na da tsaro, ƙannensa na da tsaro, abokansa suna da tsaro.
Allahu Akbar.
To kuma su ne suka ɗauki alkawarin tsare rayukan bayin Allah. To amma dai da wanda 'yan kidnapping suka kashe shi, da wanda ya accident a mota ya mutu, da wanda ya je ya kwanta a asibiti ya yi rashin lafiya ya mutu, ai duk dai mutuwa suka yi, kuma duk tare za su tashi. Allah ya sa mu dace. Inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah sai ya ce fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi. Allah sai ya tsare su sharrin wannan inin. Dama ba abin da suke tsoro ba kenan, to Allah ya tsare su.
Allahu Akbar. La ilaha.
Sun ciyar, sun yi imani, sun yi sadaka, sun taimaka, sun karanta Alkur'ani, sun tsaya akan sunna. Wai me yasa kuka yi wannan tsayawan? Suka ce muna tsoron fallasa a ranar alkiyama. Allah sai ya ce fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi. Allah sai ya tsare su daga sharrin wannan ini, kunyata da tozarta da za a yi a ranar alkiyama. Allah sai ya tsare su. Walaqahum nadratan wa surura, sai ya riskar musu da annuri a fiskarsu. Kana kallon fiskarsu tana sheƙi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ce ga waɗansu fiskoki suna ƙyalli, suna sheƙi, za su ga ubangijinsu. Amin. Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi, sai Ubangiji ya tsare su daga sharrin wannan inin. Walaqahum nadaratan wa surura, ya riskar da su annuri na fiska, wa surura, ya riskar da su farin ciki da annashuwa.
Allahu
Shikenan kuma wahala ta kare, bakin ciki ta kare, wayyo Allah ya kare har abada, har abada. Ba farin ciki ba, ukuluha da'imun wa zilluha. Inuwa, inuwa, Allah ce inuwa ce ta har abada, inuwa ce ta har abada da rana bayi biyo bayan ta. Rayuwa ce da kishi bayi biyo bayan wannan shayarwa da aka yi aka koshi. Allah ya ce wa jazahum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wa jazahum bima sabaru, Allah sai ya saka musu saboda haƙurin da suka yi. Ba'un din ba'u sababiyya ce, haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne mana. Ka san wanda bai san haka ba sai ya ɗauka in ya ga Ustaz sai ya ɗauka shi rashin wayewa ne. A'a, haƙuri ne. Duk iskancin da ka iya kowa ya sani. Haƙuri ne kawai, tunanin kwanciyan kabari, tunanin tashi, tunanin hisabi. A to yanzu a ce ka tashi a Bauchi, shi ma Ustaz ya tashi a Bauchi, me ka fi shi sani a Bauchi? Babu. Kawai shi ya kame kansa saboda mai addini. Ba ƙauyanci ba ne, ba ƙauye ba ne, ba ƙauyanci ba ne, ba ƙauyanci ba ne. Allah ya ce wa jazahum, Allah sai ya saka musu bima sabaru, saboda haƙurin da su. Haƙuri dole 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 kafin ka tsira sai ka zama mai haƙuri. Dole dole sai ka zama mai haƙuri. In ka ce ba za ka zama mai haƙuri ba, in ka ce ba za ka zama mai haƙuri ba, ba za ka ci nasara ba. Ba za ka zama, ba za ka yi nasara ba. In ba za ka zama mai haƙuri ba, ba za ka zama mai nasara ba. In za ka ga dukiyar al'umma, ba za ka zama mai haƙuri ba. In za a baka amana ta dukiya, ba za ka zama mai haƙuri ba.
Idan za ka ga matan banza, ba za ka zama mai haƙuri ba. Idan za ka ga abubuwan sha'awa na rayuwar duniya, ba za ka zama mai haƙuri ba. Haka za ka halakar da kanka. Haƙuri ne. Idan ka tuna wannan, kaga wannan, ka tuno ayoyin da suke nuna in ka yi haƙuri akwai sakamako nan gaba kaɗan. Nan gaba kaɗan, Allah ya ce nan gaba kaɗan, ba jimawa da ayi ba. Haƙuri, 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 haƙuri. Wa jazahum, Allah ya musu sakamako, sai ce bima sabaru, saboda abin da suka yi na haƙuri. Abin da suka yi na haƙuri. A suratul Ra'd yake cewa wallazina sabaru bitiga'a wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Shikenan. Na'am.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru bitiga'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri don neman ganin fiskar ubangijinsu ranar alkiyama. Sun yi haƙuri, sun yi haƙuri. Duk abin da ake yin ya sani, amma ya yi haƙuri. Don me ya yi? Domin ya haɗu da Allah, domin ya san akwai haɗuwa da Allah. Wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, ibtiga'a wajhi rabbihim, don neman fiskar ubangijinsu, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Tsaye da sallah sai ka yi haƙuri. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka yi infaki, suka taimaka da dukiyarsu a fili da a ɓoye. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawa. In aka musu mummuna, in sun tashi mai da martani da kyakkyawa suke mayarwa. Ula'ika lahum uqubad dar. Allah ya ce waɗannan su ne suke da ƙarshe gida, ƙarshen gida mai kyau, ma'ana ƙarshen su da su dace da gidan aljanna.
Allahu Akbar. Allah ya sanya mu a ciki.
Kamar wani ne ya ce Allah mai uqubad dar, ya ce jannatu adanin yadkhulunaha, aljannar zama za su shige ta, wa man salaha min abaihim, da wadda suka kyautatu, suka kyautata addini daga cikin iyayensu, wa azwajuhum, da matayensu, matayen da mazajensu, wa dhurriyyatihim, da zurriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna shigowa kansu ta kowace ƙofa daga cikin kofofin gidan aljanna, sai su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi a duniya.
Allahu Akbar.
Fa ni'ima uqbad dar, ma dalla da kyakkyawan ƙarshe da kuka samu,
Allahu Akbar.
madalla da kyakkyawan gida na ƙarshe da kuka samu daga gidan aljanna. Kuma ai ba wani gida.
Allahu Akbar.
Mala'iku da su ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a kanku saboda haƙuri da kuka yi a rayuwar duniya. Ka zan mai haƙuri, ka zan mai haƙuri. Yau an kai ka ofis, kai ne director a wajen, kai ne famsat a wajen, kai ne commissioner a wajen, kai ne minista a gun, kai ne a kai haƙuri. Kar ka zarme ka taɓa kayan jama'a, nan gaba kaɗan Allah zai biya ka. Idan ka taɓa, ka taɓa matsala. Shi yasa kar abin rayuwa, kar abin rayuwa, kar abin rayuwa ya shagaltar da kai. Ka nemi aljannarka. Mafi haɗarin abin da zaka je da shi gaban Allah na hakkin mutane shine kayan zalunci. Yalla oi, ka daure ka dage kai haƙuri, ka daure ka dage kai haƙuri. Wanda ya kusa ritaya kan ai tafiya ta yi tafiya. Wadda ya kusa ritaya ai tafiya ko a duniya ta yi tafiya. To sai kaga a ƙarshen wannan al'amarin, a ƙarshen wannan al'amarin wajen fafutukan, to in yayi ritaya mai zai yi? Kasan a nan hankali yake tashi. To wanda yayi ritaya kan Aƙalla dai a ce ya kai shekara 60, ko a zaure ba zai ƙarasa rayuwarsa ba. Wadda dai ya kai shekara 60, rayuwarsa ko a zaure ba zai ƙarasa ta ba.
Allahu Akbar. Zai karasa.
Zai ƙarasa. To amma wai a lokacin ne yake firgicewa, yake rudewa, to yaya zai yi? To wannan sai ya sa kaga wani ya shiga abin da bai kamata ba. Ka yi haƙuri, in hakkin jama'a ya zo ya wuce, ya wuce. Ka san akwai wadda fa har kuɗin ƙananan ma'aikata irin masinjojinsa yana yankewa. Malam, ai kai ma ka ci kuɗin masinja, kai ka san ka ci babban kuɗi. To haka ne, saboda haka haƙuri ne, haƙuri. Dama haƙuri yana da ɓangarori guda uku. Haƙuri kan ɗa'a ma Allah, ka daure ka dage, ka daure ka dage. An zo za a yi sallan asham, ka daure ka yi. Wataƙil na baɗi ba da a yi da kai ba. In ba ka da haƙuri, sai ka je ka zauna a kan benci, kana zaunen kuma a fito a wuce ka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka daure, wataƙil wannan asham da kaga ake yi na baɗi, wataƙil ba da kai da a yi ba. Ka yi ƙoƙari a yi da kai. Haƙuri wajen ɗa'a ma Allah. Lokacin da kake da dukiya, ka cire dukiyan ka yi abin da ya dace. Wataƙil ba zai maimaitu a kanka ba. Sai kuma haƙuri wajen kamewa daga saba ma Allah. Haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne. Ka yi haƙuri lokacin da ka ga ɓarna ta yi ɓarna, ka yi haƙuri, ka ba ma kanka haƙuri. Wannan haƙurin shine mala'iku da su ce maka ma dalla da sakamakonka saboda haƙuri da kai. Wadda ba yi da haƙuri shikenan sai ya sa hannu a dukiyar al'umma, ya gina gida can, ya sayi fili can, ya sayi mota can. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwa kar su dinga burge ka. Kar ka yadda a rayuwa wata mota ko wani riga ko wani gida ya dinga ɗaga ma hankali. Abinda Allah ya baka kai amfani da shi. Wataƙil waccar motan ba a same ta ba sai da aka rabu da Allah da ranar alkiyama. Wani gidan ba a same shi ba sai da aka rabu da Allah da ranar alkiyama. La ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
La ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ce kar ya ruɗe ka, kar ya ɗauke ka. Allah ya ce jujjuya wanda kafirai suke a cikin ƙasashe a duniya. Ya ce maka yau na waje kaza, gobe na waje kaza, gata na waje kaza, yayi gida a jiha kaza, yayi gida a jiha kaza. In ka samu halal ɗinka ba laifi ka yi, amma kar wancan ɗin kuma ya ruɗe ka, ka ce bari ka tashi kai ma ko ta halin kaka sai ka yi haka.
Allahu Akbar.
Mata'un kalilun, Allah ce jin daɗi ne ɗan kaɗan. In dai jin daɗin duniya ne ɗan kaɗan. Bare jin daɗin yanzu, karka ci shuga, karka ci nama, karka ci gishiri, karka ci menene. To
Daɗi ya ƙare kenan.
ai daɗi ya ƙare.
Wallahi.
Ba gishiri, ba suga, ba nama, ba soyayyen abu. Masu olsa ba haka ake cewa ba? Abinda aka soya kar su ci. To kaga kai in ka saci kuɗin ma, ai ka saci kuɗin banza. Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Thumma ma'awahum jahannam, sannan makomar su jahannama. Allah ce kar ka yadda in an ji wannan daɗin, in an mutu jahannama ake zuwa. Wa bi'sal masir. Allah ce makoma ta yi muni. A ce mutum ya gama rayuwa a duniya, ya gama rayuwa a Najeriya kuma a ce ɗan wuta. Allah ya ce makoma ta yi muni, wallahi ta yi muni, makoma ta yi muni. A wani gu ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi minhum Azwajan zaharatal hayatid dunya linaftinahum fihi.
Azwajan.
Allah ya ce wala tamuddanna aynaka, kar ka daga idonka ka dinga dubawa. Me kar in duba Allah? Ma matta'ana bihi azwajan minhum, abin da muka jiyar da waɗansu su daɗi da shi a rayuwar duniya. Allah ce kar ka dinga daga ido kana kallo. Zaharatal hayatid dunya, Allah ce fure ne zai yi yaushi an jima. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ce arzikin da Ubangiji ya ma shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Halal ɗinka tsaya a jikin halal ɗinka. La yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Allah ce da halal da haram ba sa'o'in juna ba ne. Duk yawan haram ɗin, ₦500 ta halal ba sa'ar miliyan 5 ta haram bace.
Allahu
Ba sa'o'in juna ba ne. La yastawi al-khabith wat tayyib, haram da halal ba sa'o'i ba ne, ba sa'o'i ba ne. To idan kaga mutum ya ɗauki karuwa ya kama mata gida ya ajiye ta, haƙuri ne bai da shi. Idan kaga mutum zai sa hannu a dukiyar al'umma, haƙuri ne bai da shi. Idan kaga wani saboda neman mulki ya je a mai tsafe-tsafe, a mai sihiri, haƙuri ne bai da shi. Idan kaga mutum akan kasuwansa ya je ya ratsa hanya, haƙuri ne bai da shi. Haƙuri, haƙuri. Waje zakun bi ma sabar. Allah ya musu sakamako ne saboda haƙurin da suka yi. Duk abu, duk abin da ka gani a rayuwa, Ubangiji ya shar'anta ka yi haƙuri ka bi. Duk abin da Ubangiji ya hana, ka yi haƙuri ka rabu da abu. Ka yi haƙuri ka rabu da abu. Duk wani abu da ka daga ido, malam, kaga wannan abun zai iya kawo problem in ka shiga kabari, ka yi haƙuri da shi. Ka yi haƙuri da shi. Duk abin da ka san in ka shiga kabari zai dame ka, ka yi haƙuri da abun, zai wuce. Zai wuce. Wani bawan Allah ya samu dama, annabi ne ba da labari cikin kissar waɗannan mutane guda uku da suka yi tafiya suka shiga cikin kogo, dutse ya ritsa da su. Zina ce ya samu dama, duk damar a yi zinan ya samu. Yarinyar ta ce mishi, malam, ka ji tsoron Allah, domin dama wani damuwa da halin kakani kayi ta shiga, sai ta nemi taimakon, sai ce sai ya yi zina da ita. Ta ga abin da ta neman ba zai iya yiwuwa ta kau da kai ba, sai ta ba da kai. Amma lokacin da ya yi yunkurin zinan, sai ta ce mishi, ka ji tsoron Allah. Sai ya tashi ya mai da suturas, ya ce abin da na bakin na bar miki, ki tafi abunki. Ran da ta ritsa da shi, da shi ya yi tawassuli ya roƙi Allah, ya ce wannan zinan Allah in na bari ne don kai. Da ta ce na ji tsoron Allah, Allah in tsoron kan na ji na fasa zinan nan, Allah ka ba mu mafita. Allah sai ba su mafita. Allah sai ba su mafita. Ba haƙuri ya yi ba? Mala'ika ne ya zo ya ɗaga shi a wajen zina?
Allahu
Haƙuri ne, duk abin nan haƙuri ne. Ka daure ka dage, kuma tafiya ta yi tafiya. Amma ka ga mutum a ofis ko a kasuwa shekara 50 da shekara 60, wai badakalan gwamnati da shi ake yi. Haka ne. Wani gishu na abinci da sauransu, magudi da makamantansu, duk da shi ake yi. Wai me yana neman ya zai rayu a duniya? Allah ya samu dace, Allah kuma ya shirya da mu, Allah ya shirya da mu, Allah ya shirya da mu. Wa jazaa'um bima sabaru, Allah ya musu sakamako saboda haƙurin da suka yi, jannatan wa harira. Allah ya ba su aljanna ya kuma ba su tufa na harir, domin shine tufan yan aljanna. A suratul hajji ya ce inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah ka sa da mu a cikin su. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suke ayyukan ƙwarai jannatin tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna wadda ƙoramai ke gudana a ƙasashen waɗannan gidaje a cikin gidan aljanna. Yuhallawna fiha, za a yi musu ado a cikin gidan aljanna, min asawira min zahabin, Da mundaye, awarwaro na zinari. Yanzu ne a duniya tsarin da Allah ya yi ka warwaron ba zai ma kyau ba, a aljanna yadda ka dire da shi ne zai ma kyau. Min asawira min zahabin, awarwaro mundaye na zinari, wa lu'lu'a, da lu'lu'u. Kaji sunan ma da daɗi. Wa libasuhum fiha harir. Allah ce tufansu kuma a cikin gidan aljanna harir. Amin. Allah ya samu dace.
Amin.
To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Amin.
Na'am, akwai wani